Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ku zo mu je mu ci wannan free update ɗin. Amma dai abu na farko, yana da kyau ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. Saboda in dai har kai skipping, ba ka yi abin daidai ba, ba za ka samu ko sisi ba. So abin da za ka yi na farko, za ka danna link ɗin da ke tare da wannan bidiyon. Zan ajiye link na application. Zan rubuta masa application link, sannan akwai website link. So in ka shigo Play Store, bayan ka installing na application ɗin, za ka danna open. In ka ga dama, nan sama nan sai ka hitting skip. So abin da za ka yi a nan, za ka sa email address, nan kuma select bank. To sai ka zaɓi bank da kake amfani da shi, OPay ne kuma wani irin banki ne, sai ka sa nan, sai ka sa account number. Sai ka bayan ka sa account number, sai ka hitting fetch account, zai nuna ma account details naka. So yana nuno ma account details as usual. To nan ɗin sai ka hitting sign up. Kana danna sign up, za su tura ma OTP ta cikin email. So kafin nan saka danna registration complete, sai ka hitting OK. So abin da za ka yi a nan ɗinnan, abu na farko, za ka danna first name, wato sunanka na farko. Nan za ka sa last name, nan kuma za ka sa date of birth da ke jikin national ID card naka, nan kuma za ka sa phone number. Sannan nan zan ajiye referral code, sai ka zo ka yi pasting nasa. Wannan referral code da za ka yi pasting shi ne zai baka dama ka samu ₦1,000 a kuɗin Nigeria. So bayan ka sa dukkan information na daidai, to nan ƙasan nan sai ka hitting save. Gani, kana hitting save, zai ɗan yi rolling, shi kenan, personal details successful, sai ka danna OK. So daga nan ɗinnan, abin da za ka yi, za ka danna click to verify. In ka danna, za su tura ma verification link ta cikin email naka. Nan za su tura ma OTP. In suka ɗauko OTP, sai ka dawo ka danna submit OTP. Shine email naka ya verification successful. So bayan ka gama, daga nan ɗinnan ba za ka danna ko ina ba, sai ka ɗauki link na biyu wanda zan ci muku web link. So in ka danna shi kuma a cikin browser, ko ka ɗauko kai pasting, ko ka danna ya kai ka browser. To nan email address, za ka yi amfani da email address da ka yi amfani da shi ka yi sign up a baya. So kana sa email naka a nan ɗinnan, abin da zai baka dama, za su tura ma OTP. In ka ɗauko OTP ɗin ka sa. So abu na gaba shine za su ce ka saka NIN number, sai ka yi verifying na face naka. Dalilin da yasa dole sai ka cire, ko in ce dole sai na cire screen recorder kafin ya wuce a nan. So abin da zai kai da next step ko shine zai baka dama ka sa NIN number, kai verifying selfie, shi kenan, you are good to go. In ka je kai KYC ta cikin application, ba za su baka ko sisi ba.